To madalla, barkamu da dawowa a cikin shirin na Afirka Gari Ya Waye, wanda ke zuwa kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan TV Hausa da ke nan birnin tarayya Abuja. Yanzu kuwa kai tsaye bakon namu ya riga ya shigo, wato Ilyasu Bulama, shugaban ƙungiyar masu fataucin dabbobi har ma da cefanar naman su zuwa ƙasashen ƙetare. Ilyasu Bulama, muna maka barka da shigo a cikin filin.
Yawa, barka dai.
Na faɗi sunan mukamin daidai koko dai na kama ka sake wani gyara?
A no, daidai ne. Ai ƙungiyar masu fatauci, kiwo da sarrafa naman shanu.
Da sarrafa naman su. To za a iya cewa Ilyasu Bulama, za a iya cewa abu namu, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya amince da
Alkhairi. Barka da kasancewa.
Mun gode.
Ya amincewa da ƙirƙirar sabuwar ma'aikata wadda za ta kula da harkar kiwon dabbobi baki ɗaya, musamman ma shanu a Najeriya, a ranar 9 ga watan Yulin wannan shekara. Bayan ya amince da wannan kafa wannan ma'aikata, me kake ganin za ka iya faɗa ma al'umma wanda ba sani ba game da ita wannan ma'aikata?
To wannan ma'aikata da ko kuma wannan hukuma da shugaban ƙasa ya ƙirƙira.
Ai ta wuce hukuma, Ilyasu Bulama, tunda ma'aikata ce mai zaman kanta.
Ma'aikata, to ƙasa Hausar ɗan Fulani. Wannan ma'aikata wato babban nasara ce a Najeriya ta in ce in an duba matsalolin da suke faruwa tsakanin makiyayi da manomi da rikicin da ke faruwa yau da kullum a wurare, ina ga wannan an kashe kaso 40 daga cikin wannan matsalolin yin wannan ma'aikatar, domin ita za ta mai da hankali ne akan abin da ya shafi harkar shanu da kiwo. Shanu da kiwon nan, dabbobin da suke ba da matsala, tumaki, awaki da shanu, su ne suke zuwa su ɓata gonan mai noma. Wuraren da za ka samu an ce gashi mutane suna zaune da Fulani abokan zamansu, amma wannan kiwon ya sa ana samun rashin zama lafiya a tsakaninsu. Ya noma dawa, ya noma wake, ya noma shinkafa, saniya ta ji ƙanshin ciyawa ta je ta ci, akuya ta kuɓuce daga hannun mai kiwonta ta je ta shiga ta ci. To da yin wannan hukuma yanzu za a mai da hankali 100% ya za a yi a kawo matsalar nan ta zo ƙarshe. Hanyoyi biyu ne.
Kana nufin yanzu da kafa wannan ita sabon ma'aikata, magance rikicin manoma da makiyaya shine aikinta na farko ta
Shi ya kamata ya zama aikinta na farko don samun zaman lafiya.
To wannan ku kuke ba da shawara, ban sani ba ko ka karanta ƙudurorin da suka kafa wannan.
Ba dama dalilin yin ta ba don a samu zaman lafiya tsakanin makiyaya da manoma da rikicin da ake samu tsakanin Fulani da mutane da suke ce suna shiga musu ƙasa, suna ratsa gonakinsu suna. So ita wannan ɗin za ta iya ɗaukar ɗawainiyar abin da ya shafi dukkan dabba. Ai a ƙasashen Turai akwai hukuma irin wannan da ita aikinta ta kula da wannan ɓangaren. Makiyayan suna da wurin ajiye dabbobinsu, suna da wurin da za su noma ciyawa don dabbobinsu, ba sa yawo, suna zaune wuri ɗaya, 'ya'yansu suna karatu, wanda namu ba haka ba ne. 'Ya'yan makiyayi za su shekara a hanya kuma su sake juyowa a hanya, za su ƙare rayuwarsu a cikin tafiya da wahala, suna bin dabba, kuma babu ilimi, ba wani harka ta ci gaba. Wannan yawon da suke don neman ciyawa su ciyar da dabbobin, a yawon da ake abin da ta cin yana zubewa, sakamakon da ake samu kaɗan ne inda a tsaye suke wuri ba ta gina jiki, shi ma bai gina jikinsa ba, bai gina kansa.
ta gina jikinta Shi kanshi ɗan Fulanin bai gina saboda
to kaga wahalar ta yi yawa. To da wannan muna fata a ƙirƙiri wuraren noman ciyawa, dukkan sarakunan gargajiya, Fulanin da suke wurinsu su zaunar da su wuri ɗaya, kasancewa a ƙasarka.
Kafin mu je wajen wannan, Bulama, magana shi ita wannan sabon ma'aikata yana daga cikin ƙudurinta ta zaunar da su Fulani wuri ɗaya, ko da za a ci gaba da shin wannan kiwo na kaka da kakanni?
To ka san shi wannan kiwo, mutane kafin abu su rungume shi ya canji ya zo da wuri yana ba da wahala, amma yanzu lokaci ya canza da ana gane abu da wuri.
Ana saurin fahimta.
Ana da saurin fahimta. An abu ya bullo a cikin shekara ɗaya biyu ya isa ko ina. To in Allah da idan aka fara tsayar da su a wuri ɗaya kuma aka sa su a turbalin kewaye shanunka a shingenka, kuma noma abin da za su ci, ka noma abin da za ka ci, makiyayi zai fahimci cewa eh, akwai riba a cikin aikin nan da yake yi.
Shanunsa suna shinge ɗaya, na madara ne.
To amma ake magana za a kula da burtali, a kula da hanyar dabbobi za su, kuma ana magana cewa a zaunar da su Fulani wuri ɗaya. Lokacin gwamnatin Shugaba Buhari ya kirkiro da wannan Rural Grazing Reserve wanda ake cewa ruga. Duk mafi yawanci gwamnonin jihohi, musamman ma na kudancin Najeriya, suka ce su ba za su yadda ba su ba wa mahallan su ba da wuraren su ga Fulani. Ba za su yadda ma su samar da wannan filaye na zaunar da su Fulani ba a jihohi. Yanzu kana ganin ita wannan ma'aikata za ta iya tunkara wannan ƙalubale, a ce kowace jiha za a iya a ce an samar da Fulani ruga wadda za su iya zama su kiwo?
To ai shine na gaya ma a baya, na ce sarakuna, kowane sarki a arewacin Najeriya har ma da kudancin ya san cewa a iya inda yake mulki akwai inda yake fili ne ba mallakar kowa ba, na hukuma.
Na gwamnati.
Kuma wannan wurin a nan dabbobi suke kiwo, kuma akwai wurin da aka ware na musamman aka ce an ajiye shi don a yi kiwon dabbobi. An hana kowa ya noma wannan dajin, an yi reserving ɗinsa ne don dabba ta je ta ci abinci. Ba a rayuwa yadda Allah ya halicci mutum, ya halicci ɗan adam, ya halicci dabba. Daga abin da ka ci ne dabba za ta samu abin da ta ci. So yadda za ka rayu Eh, yadda ka rayu kana ita ma dole akwai buƙatar, tana da haƙƙi na rayuwa.
Ƙara neman wani nama jikinta.
So idan an ce ba za a bata wurin da za ta rayu ba, aikin ba zai yi ba. Dama can akwai wuraren, shine muke maganan sarakuna su ba gwamnati haɗin kai da goyon baya. Waɗannan wurare da suka zama na kiwo a haƙura a ba su, a yanka makiyayan su zauna su yi kiwo a iya wannan yankin. Idan baƙon makiyayi ya zo daga wata ƙasa, shi za a iya gane shi, domin ka san makiyayanka ga inda suke, ga wurin kiwonsu. Su kuma in wani baƙo ya zo, tunda sun samu zama wuri ɗaya har sun samu sukunin sa yaran su karatu, za su iya taimaka hukuma wajen tabbatar da cewa ga baƙin da suka shigo ba a san daga ina suke ba. Su ma su je ƙasarsu su nemi wurin kiwonsu.
Duba da cewa, ranka ya daɗe, cewa za ka ga akwai halaƙa, har ma a ce kamar ko dangantaka tsakanin makiyaya da manoma, don za ka ga bayan an kwashe amfanin gona, wani ma da kanshi shi manomin zai gayyaci wato makiyaya don su zo su yi mishi sansani, don kafin a ce wani lokacin ya kai da za a yi
Makiyaya.
A samu taki.
amfani da a samu amfanin gona. To idan yanzu aka ce an kange su gefe ɗaya, an samun masu wuri da za su tsaya, kana ganin ya wannan halakan zai ci gaba da kuma taimakawa ne ma juna?
Gaskiya ne. To ai shi makiyayi yana da riba da yawa idan ya zauna wuri guda. Kashin shanun da yake zuwa ya ajiyewa mai gona a kyauta, yanzu sai mai gonan ya zo ya saya a gunsa.
Shi kuma sai isa ya kararruka.
Sai
Shi kuma mai gona sai ya noma ciyawa, makiyayi ya saya in rani ya yi, sai a yi vice versa. Ka sayar masa ciyawa, ka kashi kashin awaki ko shanu, ka kai gonarka.
Saboda dai a samu wanzuwar zaman lafiya.
Ko karan.
An samu zaman lafiya. So ina ganin wannan shine daidai. Maimakon ya je da ya zauna a gonar kyauta, ya shekara ya masa taki, ya tashi ya juya wani wuri don ya sha iska. To yanzu yana inda yake, kashin shanun ya tara shi. Ai abin da ake da kashin shanu yana da yawa. Ana samar da wuta, ana samar da gas, ana samar da taki daga kashin saniya.
A kashin shanu.
To arziki ne mai yawa wannan ɗin da Bafulatanin yake ga ba komai ba ne. A cikin abin da aka tace aka fitar da iska gas, aka fitar da haske, sauran ragowar ruwan shine ya zama taki, organic fertilizer da ake na feshin nan. A da suka ci gaba haka abin yake. Inda kashin saniya yake, baka da matsalar wuta, baka matsalar makamashi, saboda kana da gas.
Ga wutar lantarki, ga abin girki.
Ga abin girki, ga taki.
Ga taki.
So kaga a taƙaice gonarsa ta ciyawa, daga takin da ya samu na wannan kashin shanunsa zai samar da takinsa.
To Alhaji Bala, wasu na ɗora alamar tambaya cewa wannan ita sabuwar ma'aikata da aka kirkira mai zaman kanta, ministry, ya kamata a ce wata agency ce, wato wata ƴar ƙaramar ma'aikata ce ƙarƙashin ma'aikatar noma da kiwo ta ƙasa baki ɗaya. Amma sai aka ce a'a, ai ɗungurungum shugaban ƙasa ya zo ya sa hannu amma amince da a ƙirƙiri wannan sabuwar ma'aikata mai zaman kanta. Ya ake ganin irin wannan? Kamar za a ce an yi kitso da kwarkwata, ko dai an yi riga malam masallaci, bayan a can baya da ko rahoto yanzu haka wanda ke jiran ya koma fadar shugaban ƙasa na a scrapping wasu ma'aikatu ko a haɗa wasu kuma waɗanda suke kamanceceniya.
Waɗanda ba su da amfani ko ma'aikatan a soke su baki ɗaya, kuma yanzu an zo ana ƙirƙirar sabon ma'aikata.
To, ni a gani na wannan bata zama sabuwa ba fa. Harkar noma da kiwo abu ne mai faɗi, mai girman gaske.
To ai ga ma'aikata ta noma da kiwo.
Ai tana nan, kasawa ta yi. Da bata kasa ba da ba a yi ba.
To me yasa ta gaza? In wannan ta gaza, in an ƙirƙiri wata?
Aikin ya yi mata yawa, lodin ya mata yawa, ba za ta iya ɗauka ba. Dole kuma a sauke a samar wa wannan wuri don aikin ya tafi daidai.
Don su tunkari abin da ake so.
Saboda in ba haka ba aikin ba zai haɗu ba. Aikin ya yi wa waccan yawa. Rabuwarsu wannan ma'aikata ta makiyaya ta dabbobi, gaskiya zamanta ita kaɗai ya isa kaya. Saboda na farko za ta lura da kiwo, za ta lura da rayuwar makiyayan, za ta tabbatar da samun zaman lafiya tsakanin makiyaya da sauran manoma.
Duk wani shige da fice na makiyayi.
Za ta sa ido sosai akan abin da ya shafi dabba da yadda ma dabba za ta shigo daga ƙasar nan, daga kuma wata ƙasa in ta shigo, wannan hukuma za ta sa ido. Me yake gudana a kasuwanni za ta sa ido. Duk wannan abubuwan in ta fuskance su za a samu nasara mai yawa.
Kafin a ƙirƙira ita wannan ma'aikata, waɗannan manyan ƙalubale ne kake ganin suke kawo cikas ga harkokin kiwo a Najeriya, wanda kake ganin tuntun da ya kamata a ce an ƙirƙiri wannan ma'aikata don bunƙasa irin nau'ikan dabbobi da muke da su? Kamar wani ƙalubale ne na ke ganin ya fi damun makiyaya wanda ya haddasa su ne manyan matsalolin da ya kamata a ce ita wannan ma ma'aikata ta tunkara?
Yanzu babbar matsalar da ta dami makiyaya, in an ce makiyayi Bafulatani ne, amma kuma yanzu ba Bafulatani ne kaɗai yake kiwo ba. Bari in buga ma misali. In ka je Filato, akwai yaruka da dama da makiyaya ne za ka same su da shanu suna kiwo. In ka bar Filaton ka je Adamawa, Taraba, za ka samu yarurruka da dama ba Fulani ba ne suna kiwo. A nan Abuja za ka samu Gwari, za ka samu Koro da sauran yaruka suna ɗaure shanu su yi kiwo su fito da su. Banda namu na arewa da ake yin shanun noma da sauransu. So shi yanzu kiwo ba na Bafulatani kaɗai ba ne, amma dole ya zama na Bafulatani saboda shi aka sani da kiwo, shi ya sara masa sanda yake binsa, shi ake gani yana yawo a kan hanya, shi ne dare da rana rayuwarsa kula da saniya ne. To abin yanzu ci gaban ya wuce haka.
Za a inganta rayuwar.
Za a inganta su Fulani, za su samu canji na rayuwa da ci gaba. Kazalika waɗanda suke yi ba sa yin sa a iya su yaren sun, dole suna haɗa da Fulani. Yana da kuɗin zai yi kiwon, amma sai ya nemo Bafulatani ya kula da dabbobi, shi ba zai kula da su ba. Kamar harkar ƙarafa ne yanzu a Najeriya, duk wanda ya ce zai yi shi yana bayan Inyamuri. In ka shiga kasuwar spare part, a cikin kashi 100 sun ɗauki 90. To haka Bafulatani yake da saniya. A kashi 100n nan, ko ka ƙi kaso, zai ɗauki 80. Saboda haka muna fata rayuwar Fulanin da ƙalubalen da suke, babban ma abin da ya kawo fitina a ƙasar nan, sace-sacen shanu da aka yi na Fulani a daji, a ɗauke shanunsu a kore, a ɗauke a kore, ba abin da ake samu. Mai saniya 500, mai saniya 300, mai saniya 100 ya dawo ba shi da komi gaba da baya. Wani ma a tattara har da kaza don tsaba tsiya da talauci a tattara a ebe. To irin waɗannan dama kuma gashi a layin da yake babu zancen karatu, babu kuma wata sana'a da ya iya sai wannan. Shi ne Bahaushe ya ce wai baka da shi mai baka ba shi da shi. Ya ce ranan da kai da ɓarawo shawarar ku guda. To idan mai akwai ya zama babu, ya zama abin tausayi. In kuma ba a ji tausayinsa ba, zai rikide ya zama wani abu. So wannan yana daga cikin abubuwan da ya taimaka wasu suka fanɗare, kuma wasu bai shafe su ba suka fake da abin suka shiga. So irin haka ya faru. To amma samun wannan, ita wannan hukuma za ta shigo da shanu irin na wasu ƙasashe da za su sauƙaƙa Bafulatanin da yake yawo ko a nono kaɗai, in yana da shanu 5 ko 10 sun ishe shi rayuwarsa shi da iyalinsa. Ba sai ya tara shanu 1000 ba, ba sai ya tara shanu 100 ba.
To kaga ya samu sauƙi, buƙatar gidan shi na biya, yaran shi na karatu, yana zaune wuri ɗaya. To a hankali wannan hukuma na tabbatar har ga Allah za ta yi magani sosai wajen shawo kan wannan matsala.
To ko jiya na ga shi wato Sunday Igboho yana magana cewa duk wasu Fulani da suka mallaki bindiga da ke yankin kudu maso yammacin Najeriya su tattara ya nasu ya nasu su bar wurin. Ya kake ganin za a tunkara? Ana nema a haɗa bakin a samu maslaha abin nan, amma har yanzu kuma waɗanda ke tada tarzoma suna yi. Ko jiya ɗin nan mun ga yadda ya ba da wannan sanarwar duk wasu Fulani da ke yankin kudu maso yammacin Najeriya su tattara nasu ya nasu su yi. Wane irin koke za ku kai ga ita wannan sabuwar hukuma tun ma'aikata tun kan ya ce ta tunkara ta gama?
Kaga Shi wannan Bayarabe Sunday, ai akwai Fulani a ƙasar Yarabawa, kuma a can aka haife su, a can suka girma, a can suka yi tashinsu da komi. Babu inda babu Bafulatani. Shi dama kiwo ne ya kai shi wuri ya zauna. To idan ka ce wannan Bafulatanin da gaba ɗaya rayuwarsa ma kakansa ma a nan ya gama, ka ce wai sai ya tattare ya bar wannan wurin, kai da shi kun ci amala tare, ka iya cin amala, ya iya cin amala, bai san tuwo irin namu na arewa ba, tuwon dawa da gero, shi bai san shi ba. Ka ce za ka ɗauko shi ya dawo nan ya sake wata rayuwa da bai iya ba, abu ne da zai wahala, kuma ya ƙulla ƙarya, kuma gwamnati ba za ta goyi bayan wannan magana da yake ba. Amma cewa Fulani masu makamai wani abu ne daban, ko dama shi Bafulatani ba mutum ne da aka san shi da riƙe bindiga ba. Babban makaminsa sanda da adda ne, sai wuƙa. Zai riƙe wuƙa dole saboda in saniyarsa ta kasa zai yanka. Suna riƙe adda saboda idan wani abu ya taru ko saniyarsu ta maƙale a sare ice su samu su cire ta. Sanda suna riƙe ta don controlling na saniya. Saniya ba ta ji, sanda ta sani. In ta yi kanka ka ɗaga sanda za ta canza hanya ko ta tsaya, amma baka da sanda ka shiga cikin saniya akwai matsala. So dole ne makiyayi za a same shi da sanda, za a same shi da wuƙa, za a same shi da adda. Wanda aka same shi da bindiga ba laifi ba ne a tuhume shi kuma a ce ya bar wuri.
Ya faɗi dalilin da ya sa.
Me yasa kana kiwo za ka riƙe bindiga? Me ya haɗin ka da bindiga?
To kamar ka fara magana su sarakunan gargajiya, waɗance rawa ce za su iya takawa na tabbatar da wannan tsari ya yi kyau ga wannan ƙasa ba a samu matsala ba?
To abin da ya kamata, kiran da muke wa sarakuna yanzu, idan zan ɗauki misali da jihar Filato. Jihar Filato a Najeriya da ana cewa ita ce jiha da tafi kowace jiha zaman lafiya. Bafulatani zai je kowane lungu a jihar Filato ya zaman sa ya kiwo. Yau akwai ƙabilun da a Filato idonsu baya ga Bafulatani, Bafulatani baya so ya gansu.
Ba a haɗuwa.
Waccan zaman kuma ba haka yake a da ba. To mu a matsayinmu na ƙungiya na masu kiwo da fatauci da sarrafa naman shanu, za mu bi sarakunan gargajiya mu nemi haɗin kansu da goyon bayansu na a samar da yadda za a yi a zauna lafiya, a dawo da irin zaman lafiya da aka yi tsakanin Fulani masu kiwo da mutanen da suke wannan yanki. Musamman Filaton nan, na yi alkawari insha Allahu za mu zagaya mu sarakunan Filato ɗaya bayan ɗaya, mu tambaye su matsala da dalilan da abubuwan suke faruwa, kuma mu tambaye su, dukkansu sun sani cewa ba wani basaraken da zai ce bai san Bafulatani a Filato ba. Idan ka ce yarenka ne suke da wuri, shi Bafulatani mai yawo ne, ba kai masa adalci. Ya kamata wannan Bafulatanin da kuka shekara kaga kakanka ma ya gansu da su, to inda da kakanka ya yi haƙuri suka zauna, kai ma yi haƙuri ku zauna tare, su kuma su yi haƙuri su tsare wurin da suke na da, kada kuma su shiga yi wa mutane ɓarna. Yanzu akwai ciyayi da in Bafulatani ya riƙe kiwon kawai ya ce shi ba zai noma abinci ba, zai yi kiwo ya samar da nono, nonon zai riƙe shi ya saya mishi abinci.
In an samu irin nau'ikan ciyawai.
In an samu ciyayin kuma akwai su. Akwai ciyawar da in ka cinye ta da sati ɗaya ta sake dawowa. In ya sa shi portion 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 a gonar shi, sun cinye nan, ya tura su nan, ya tura su nan. Lokacin da zai dawo nan, wannan ta zo daidai shi. To a hakan shi zai samu dabbobinsa za su ba da naman da yake buƙata, in ya kai kasuwa ya sayar ɗaya ya biya buƙata. In nono ne kullum ana sayarwa, zai samu abin da ya yi abin da zai yi. Awakinsa za su hayayyafa yadda yake so. So kaga ba za a samu matsala tsakanin shi da abokan zamansa ba.
To duba da cewa Alhaji, kamar da kai maganin sarakuna, su karan kansu makiyaya ɗin ba za a rasa waɗanda za su iya ƙin yadda da irin wannan tsari ba.
To kam
Wani irin dabarbaru da hikikimu kuke da shi wadda za a fito da shi domin su samu su karɓa?
Kuma yanzu ku matsayinku na ƙungiya kuna jiran wannan sabon ma'aikata sai ta kira ku ne ko za ku je ku same su?
Kaga mu za mu kai wa ma'aikatar da kuma sarakunan, mu za mu bi su. Mu 'yan kasuwa ne, mu ba makiyaya ba ne. Akwai ƙungiyoyin makiyaya kamar Miyetti Allah da sauransu.
Da cattle breeders.
Su waɗannan rayuwarsu gaba ɗaya da business ɗinsu gaba ɗaya akan harkar kiwo ne.
Kiwo ne kawai zalla.
To mu kuma ba zancen kiwo ba na a yawo, muna zancen a yi kiwo wanda zai samar da wadata da arziki.
A samu nama.
Ka yi kiwo ya biya ma buƙata, ka yi kiwo ka samu nutsuwa. So muna so su gane akwai makiyaya a duk duniya kuma suna zaune lafiya kuma suna cikin arziki da wadata. Amma yanzu ɗan uwana Bafulatani yana yawo da dabba, in ka gan shi ka gan shi da yunwa, in ka gan shi ba za ka ce yana da akwai ba, kuma mai akwai ne. To kamata ya su gane cewa akwai buƙatar arzikin nan nasu su more shi, su ji daɗinsa. Za mu ci gaba da yi musu kamfen. Ai an fara samun ci gaba. Da Bafulatani in zai sai da kayansa a kasuwa ma yadda ta kama haka za ka je ka ga yadda duk ya kai kayansa aka saya haka zai saya. Yanzu shi za ka samu a kasuwar, shi yake sayarwa, shi yake saya. Na ma ga Bafulatani da ido na ya zama mahauci. Mu kuma abin da muka sani da in ka ce wa Bafulatani mahauci to ka mai da shi baya.
Ya wuce nan.
Su mahauta sun ɗauki Bafulatani a matsayin ubangidansu. Duk mahauci na kirki baya zama benci ɗaya da Bafulatani.
Saboda ya san ubangidan shi.
Ya yadda mai gidansa ne, saboda zai je ya ɗau kayansa ya rungumi bashi, wani a biya wani ba a biya ba, kuma gobe a sake.
Amma Jolan, ba dan kai kaɗai ba, inda na gaito mahauci nan da ka yi wannan magana koko.
Zan yi ai su mahaucin
Ai abokanan wasan su.
To magana
sun sani ai.
Abokanan wasa ne.
magana halal food kwanaki mun gaito ka nan ka fara bayanin kuna shirye-shiryen amma ƙasar Saudiya Najeriya za ta bata nama da sauransu na kayayyakin halal. Ina aka tsaya game da wannan magana?
To kaga yanzu a Najeriya Saudiya ta shigo ta ce tana son nama, kuma naman nan tana son ta san asalinsa, ya tabbata abin da saniya ko akuyar ta ci tun daga kiwo halal ne. Sannan yadda za a sarrafa namanta da yadda za a yanka ta yana kan tsarin shari'a. To shi halal certification ɗin nan da muke da shi a Najeriya, muna fatan ya samu karɓuwa a ko'ina a duniya. Akwai masu yi, amma a zaton da nake yi har yanzu dai abun kamar bai kai yadda ya kamata ba.
Bai kai inda ya
So ana dai ƙoƙarin a tabbatar da cewa an kai ga wannan level. Domin yanzu za ka kai nama Saudiya, halarcin da za a samu na halal ɗin zai fito daga ƙasarsu. Su ne za su turo wakilansu su zo su duba duk waɗannan abubuwa da za a yi, su yadda da su, su gamsu da su, su ɗauka. To amma muna kai kuma an yi niyya tunda yanzu an fara. Yanzu akwai kamfanoni da suke certifying ɗin abubuwa na halal ɗin. To idan waɗannan suka samu nasara, aikin nan ya fara gadan-gadan, za a same shi a ƙasar kuma za a yadda da shi a duniya. Saboda duk abin da aka ce na halal babu wasa a cikinsa. Ko da kuskure mutum ba zai je don ya karɓi wani abu ya halatta abin da ya zama haram a ɓangaren shi ba. Zai wahala ya yiwu. To masu yin aikin halal ɗin nan kuma musulmi ne da suka san ƙa'ida ta shari'a, da suka san hukuncin Allah akan abin da za su yi idan sun yi ba daidai ba. To.
To zai wahala a ce ba a yi nasara ba. In Allah yadda ana kai. Mu a namu ɓangare muna nan muna yi da mutanen namu da muke da su na gida, mu samu nasu, kuma muna nan muna ƙoƙarin isar da samun waɗancan na Saudiyan ma don mu samu through ita Export and Promotion Council, mu samu nasu certification ne. To tunda abun sabo ne, yanzu muna yin guda biyu, da halal ɗin da NAFDAC. So duk wasu ƙa'idodi dai idan muka samu muka haɗa waɗannan ɗin, shine za mu fara tura can, su kuma in sun zo su
To kenan yake yanzu ba magana har yanzu ba ku ida haɗa ainihin takardun da kuke so
ba mu ida ba, muna kai.
To ɓangaren samar da wurin kamar abbatuwa su ina aka tsaya?
Abbatuwa, muna da abbatuwa, mun samu abbatuwa, amma still ba su kai irin abin da ake buƙata ba.
Standard ɗin bai kai.
Bai kai ba. Yanzu kamar karamar abbatuwa da na gaya maka ta Giri, tana da abubuwa, amma still akwai abubuwan da ta rasa. Abbatuwa guda ɗaya ce muke da ita wanda ta zama standard, ta Alhaji Isa Tafi da Mafindi, tana Karo. Ita wannan ɗan Kasuwa ce, mallakinsa ce, shi ya yi ta.
ɗan kasuwa ce ma mai zaman kanshi.
Da yana fitar da nama wajen Dubai da sauran ƙasashe. To ya samu larura, kuma kasan in mutum ya gina abu, idan yara ba su da interest kamar yadda yake da shi, sai kaga an samu matsala. To amma ita tasa abatuwa ce da ta yi daidai kuma take da duk abin da ake buƙata. Sai kuma wanda muke da ita a Lagos da Port Harcourt, su ma duka waɗannan sun yi meeting requirement da ake so, suna da duk wani abu da ake so da duniya za ta yadda da shi. To amma mu a namu ɓangare muna son wannan sabuwar hukuma da aka yi, ma'aikatan nan, za mu nuna mata abin da ya kamata ta mai da hankali don Najeriya ta samu kuɗin shiga, farashin dala ya karye kamar da gangan, shine ta inganta abbatuwa da muke da su waɗanda ake yanka na gargajiya. Bari in baka misali. Muna da abbatuwa a Suleja, ana yanka mai yawan gaske. Muna da abbatuwa a Karo, ana yanka mai yawan gaske. Akwai Abaje, akwai Gwagwalada, duk wuraren nan da ka sani akwai abbatuwa. To amma in ka ce nama za ka fitar waje, naman su ba zai fita ba.
Standard ɗin bai kai yadda ake
kai ba.
So za mu yi ƙoƙari mu ga cewa ita wannan ma'aikata ta ɗaukaka waɗannan abatuwa, ta gyara su, ta mai da su sun samu matsayi irin na zamani wanda za a iya yadda da su. Kuma dama masu aiki a wurin suna nan, su ma abin da za a yi, za a ɗan yi mechanizing ɗin abin ne. To ga irin saniyar da
Yanzu ka ce wannan kasuwanci tsakanin Najeriya da ƙasar Saudiya da masu sauran wasu ƙasashen ƙetare da za a iya ba, har yanzu dai akwai sauran tafiya kenan.
Da sauran tafiya.
Ba a ida.
Tunda yanzu idan muka ce abatuwa guda uku, ai tai mana kaɗan. Port Harcourt, Lagos, Karo, ya yi mana kaɗan. Ko da yake akwai masu akwai da suke da ire-irensu, watakila ba su fito muka san su ba, ba za a rasa ba, tunda akwai mutane masu sha'awar yin wannan harkar. Wasu sun riga sun sa hannun jari suna yi. To idan ma aka buga wannan ƙididdigar da still muna ƙasa, bai kai abin da ake so ba. Muna buƙatar da gwamnati waɗannan da ake da su da aka san su a farfaɗo da su, a inganta su, a ɗaukaka su zuwa matakin da ya dace.
To muna ga a daidai wannan lokaci Ilyasu Bala muka kawo ƙarshen wannan shiri. A wannan dukkanin yan abokan aiki, musamman ma shi babban bakon namu Ilyasu Bala, shugaban ƙungiyar masu kiwon dabbobi da fatocin su hamma da cefane da naman su zuwa ƙasashen ƙetare. Sai ita Nazifa Salanke, ni Yahaya Hassan ya nake cewa ku dakace mu, muna dawowa.